Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-azkarul Qur'aniyya, zikirai na Alƙur'ani mai girma, babban littafi, maganan Allah tabaraka wa ta'ala. Yau insha Allah ta'ala muna cikin alheri, yau muna cikin albarka, yau muna cikin gata, muna cikin bayani akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Salatin manzon Allah yana cikin al-azkarul qur'aniyya, zikirai na alqur'ani da ya ce ayi. Wannan zikirun ne azim, babban zikiri ne na yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Allah yana faɗa a cikin suratul Ahzab aya ta 56, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah kansa gaba ɗaya, babbar magana, da mala'ikun Allah suna yi wa manzon Allah salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi manzon Allah sallama da salati. Allah ya wajabtawa wannan al'umma su yi wa manzon Allah salati. Al'umma ku jiya, Allah ya wajabta muku dole tilas ku yi wa annabi salati, kamar yadda shi ya gaya muku, shi da kansa da shi da mala'ikunsa suna yi wa wannan babban bawa salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Da Allah da mala'ikun Allah suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Menene salatin Allah ga annabi? Shine as-sana, yabo. Kaman ka ce lalle Allah yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Menene salatin mala'iku ga annabi? Shine talabul manzila, suna nemar wa manzan Allah babban matsayi. Allah ya yabi manzan Allah, mala'ikun Allah su kuma sun nema wa manzan Allah babban matsayi. Allahu akbar. Manzan Allah, Allah ya yafe mai zunubinsa, magfuruz zamb ne zunubinsa, Allah ya yafe mai. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Allah ya yafe masa abin da ya gabata na zunubi da abin da ya jinkirta ma in ma za a yi din gaba ɗaya. Annabi dan gatan Allah, Allah ya yafe masa. Muminai ma suna yi wa annabi salati. Menene salatin da muminai ke yi wa annabi da ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima? Shine ku yi mai addu'a. Kun ga yadda lissafin yake? Salatin Allah ga manzon Allah yabo, salatin mala'iku ga manzon Allah neman masa matsayi a wajen Allah, salatin muminai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine su masa addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan babban matsayi da mala'iku suke neman masa. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi fil mala'il ala, ya yabe shi a cikin manya-manyan halittu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi wasila, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim cewa idan an idar da sallah ku yi manzon Allah sallama da salati, ku ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan shine inganta. Jama'a, in za ku shiga masallaci sai kun yi annabi salati. Idan za a fito daga masallaci sai an yi annabi salati. Idan an yi sallah ana tahiya sai an yi wa Allah annabi salati. A'a, idan an zo ɗaura aure an yi wa annabi salati. Akwai wani abin da musulmi zai yi ba tare da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba? To ya salatin annabi yake? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Idan kai wa manzon Allah wannan salatin, ka misalta abin da Allah ya ce kai. Amma ina muku wasiya da cewa ku yi salatin da ya zo a nasi, ku yi wa manzon Allah salati da shari'a ta ce a masa. Kar a kirkiro salatin da ba shi ya faɗa a bakinsa ba, ko kuma salatin da yake ba a ma san daga ina yake ba, ko salatin da aka ciro shi daga mafarkin wani. A'a, ga abin da ya faɗa da bakinsa, ga abin da ya koya wa sahabbansa. Babu wani bakin ɗan adam mai albarka irin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi ya yi wa kan salati kuma ya koya wa sahabbai salati. Dan haka kuma ku yi irin na annabi Sallallahu alaihi wasallama ku huta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.